A Jamilu Tsaro ya ba da 5,000 ga kwamitin marayu, ya roƙi malam ya masa addu'a Allah ya azurta shi da wani abun yi wanda ya fi aikin da ya gama. To Allah ya baka aikin da zai wadatar da kai, ya rufe maka asirinka. Sai kuma Alhaji Mai Nagge Nagge Daɗi Kowa Daɗi Goma ya ba da 20,000 domin marayu. Allah ya saka muku da alheri duka gaba ɗaya. To yau tambayar da za mu yi, Matin Ashmawi, Fiqh Maliki, muna babi da ke maganan wanka, farillan shi da sunnonin shi da kuma mustahabban shi, fada'iluhu. Jiya mun yi maganan farillan wanka. Farillan wanka jiya mun ce guda biyar ne: yin niyya, game jiki da ruwa, kuma cuɗanya jikin, sannan gaggautawa, sannan kuma tsefe duk wani gashi, in gashin kai ne ko gashin gemu ne, to ya wajaba a tsefe shi. To yau za mu yi magana game da sunnonin wanka. An ce amma sunnatuhu fa arba'atun, guda huɗu ne. Sunnonin wanka guda huɗu ne. Ba mu sunna ɗaya kawai mata ishe mu yau.
Wanke hannu zuwa wuyan.
Gaslu yadaihi awwalan ila ku'ai, awwalan ko
Kalwudu'i, kamar alwala.
Kama alwala wanki, wato a bashi biyar. Ta tafaddala ya shek.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أعجلك عن قومك يا موسى؟
A kulu kulu min tayyibat wa inni lagaffaru liman taba. Wa inni lagaffaru liman taba, 82.
وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى.
To da Allah ke bayani da Bani Isra'ila yake wa inni laghaffarun, kuma ni mai yawan gafara ne. Ghaffar sigatul mubalagha, ni mai yawan gafara ne liman taba min shirk, wanda ya tuba daga shirki da wani shi duka wani laifi, wa amana kuma ya imani, wani wahada Allah, ya kadaita Allah shi kadai, wa amala salihan kuma ya aiki na ƙwarai, yani yasluku bil fara'id wan nafil, aikin ƙwarai wato yana gaskatawa da aikin farilla da kuma nafiloli. Thumma ihtada, yani istimrarihi ala ma dhukira ila mautihi, sannan kuma ya shiryu, wato ya doge har mutuwa ta zo ta ɗauke shi akan. To duk wanda ya zama haka Allah na gafarta mishi. Ashe kun ga Allah ya ba da sharuɗan gafara, wato ya gafarta ma mutum, sai ce liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada, wanda yake ya tuba daga abubuwan da yake yi kuma ya yi imani, ya yi ayyukan ƙwarai, sannan kuma ya miƙe ya doge akan wannan ayyukan ƙwarai, to Allah lalle zai gafarta mishi. Allah ya gafarta munan mu da ku gaba ɗaya. Wa min at-tadhkir bil imtinan ala bani Isra'il ma yaqasuhu Allah ta'ala lahum wa lana idh qala Allah ta'ala li Musa. Daga cikin tunatar da mu, wato abin da Allah yake muna kyauta da shi, wanda ya kyauta akan bani Isra'il, abin da Allah ya ba da labari gare su kuma ya ba mu labari cewa da mu Allah ya ce wa Musa:
وما أعجلك عن قومك يا موسى؟
To Allah yake tambaye Musa, wa ma ajalaka an qaumika, me yasa kai gaggawa ka bar mutanen ka, limaji'i mi'ad, ka zo wurin da aka yi alkawali, yani akhadha taura, domin Allah ya mishi alkawali ya zaɓi mutane 70 nuqaba daga al'ummar shi, ya zaɓo su don su zo a gaban su a ba da taura. Shine Allah ke tambaye Musa, Musa yi gaba a cewa akan za su biyo shi. Wa ma ajalaka an qaumika, me yasa kai gaggawa ka zo daga mutanenka ya Musa, kai Musa? Ko wa arada bil qaum, yake nufi qaumika nan as-sab'in, wato mutane 70 ɗin nan, allazina hadaru al munajat, wanda suka yi halarci wannan ganawa da za a yi da Ubangiji.
Wa akhadhu at-taura, kuma suka riƙe taura. Iz kanu qad mashaw ala athri Musa, domin ku sun taho ne bayan Musa, li akhdhi at-taura, domin su ɗauki taura, su karɓi taura. Wa kana Musa qad istakhlafa Harun ala bani Isra'il. Wato Musa kuma ya kasance daman ya ce dan uwan shi Harun ya tsaya ya kulan mishi, ya zama khalifan shi a bani Isra'il. Fatakhallafa as-sab'un 'an al-maji, su kuma wannan 70 da suka ya ce su biye ku biyo ni, sai su ma suka samu jinkiri. Wa kana Musa yadhunnu annahum yatun, Musa yana tsammani suna nan bayan shi, wara'ahu, suna nan zuwa bayan shi, bi qurbin minhu, suna kusa da shi, cewa za su same shi. Washtagala al-baquna bi ibadati al-ijl, to wayannan kuma bani Isra'il da aka bari sai suka shagaltu da bauta wa dan maraqi. Sana'ahu rajulun yusamma Musa ibn Zafar al-mansub ila Samira, qabilatun min bani Isra'il. Ashe su kuma bani Isra'il da aka ba su, akwai wani Musa ibn Zafar wanda yake daga kabilar Samira, sai kawai ya kera musu daga gwalagwalan da suka karɓo daga mutanen Misira cewa za a yi wani buki, bukin aure, saboda haka suna neman aron gwalagwalansu, suka haɗu suka gudu da shi su bani Isra'il. To sai ya ɗauko wannan gwal ɗin yana ce musu, ai wannan kayan haram ne, ba abin da ya dace da shi, sai mu yi abin da zai yardar da Allah. Ya musu ɗan maraƙi. To kuma kana munafiqan, ya kasance munafiki ne. Wa kanu yaqra'una tabl, abin da suka yi suna buga at-tabl, shine ganga. Fa yaqumu ba'duhum yarqus, wayan su sukan tashi suna rawa, wa yatawajaduna, lokacin rawan kuma sai su dime, wato irin haukan in mutum ya samu shaɗan yakan zo mishi ya zama sun ɗume suna faɗuwa, hatta ya qaw maghshiyan alai, har suna suma. Wa asalu dhalika min dini zanadiqa ubadun nar, asalin wannan addini ne na wayan da ke ba su da zanadiqa, masu inkarin Allah, ubadun nar, masu bautawa rana. Shi wannan alwujdan ɗin nan, wato duk lokacin shi kwakwalwar mutum Allah ya mata wani abu biyu, lokacin da take wato ifrat fil farah, lokacin da wato farin cikin ta ya wuce haddi, ko tsoronta ya wuce haddi, yana sa ta ma mutum ya faɗi ya suma. To saboda haka in ana buga wannan ganga, shi san ana buga ganga ana abubuwa na waƙe da sauransu, za ku ga wani har matsalle suke suna faɗi, masu bori ko? Kun ga mawaƙi yana sa mutane irin wannan. Lokacin da wani mawaƙi shahararre, Michael Jackson ne ko, ya tafi Japan. Da ya tafi Japan, to haka aka dinga ɗauko mata a some daga fitowar shi kawai aka dinga sai su ma, shine wujdan. To irin wannan al'amarin da amfani da shi wurin ibada, to daman zanadiƙa suka kawo shi. To qalahum zanadiqa ubadun na su ne masu bauta wuta.
قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى.
Qal, sai Musa ya ce wa Ubangiji, huwa yani jawab ala su'ali rabbihi lahu, wannan yana ba da jawabi ga tambayan da Allah ya mishi, ma ajalaka ya ala an qaumika ya Musa, kam hum ula, wayannan su ne dai wayancan, ai bi qur, suna nan kusa, minni ya'tun, suna nan suna zuwa suna bayana, ala athari yani as-sab'ina, suna nan bayana ga sunan zuwa, yani as-sab'ina al-atina, masu zuwa ɗin nan 70, ma'ahu ko tare da shi. Wa ajjaltu ilayka rabbi litarda, ya Allah na yi gaggawa na zo wurinka ya Allah dan ka sake yarda da ni, ka ƙara yarda da ni, yani ziyadatan ala ridak, ƙarin ziyada ne, wato zumuɗin ya ga Ubangiji ya sa bai iya jiran wa'ancan su shirya, mutum 70 kafin su biyo ka wahala ne, sai gaba wurin liƙa, wurin haɗuwan shi da Ubangiji, yana ƙoƙarin Allah yarda da shi. Qala inna fa'abadu ijil, sai suka zama suna bauta wa wannan ɗan maraƙin da ya musu, bitabli, tare da ganguna da bandiri, wa raqs, da rawa. Wa fi Qurtubi, wato mala ya ɗauko magana wannan daga Jumal a cikin Qurtubi, ya ce wa fil Qurtubi, tafsir Qurtubi, Wasu ilal Imam Abubakar at-Tartushi, an tambayi Imam Abubakar at-Tartushi, ma ya ƙulu sayyiduna al-faqih fi jama'atin yajtami'una. Wato aka tambaye shi a Tartushi, babban malamin malikiya ne, babba babba sosai ƙwarai da gaske, yana cikin a'imma wanda ake itibari da su. Ya rasu shekara hijira tana 520. To shi wannan babban malamin nan aka tambaye shi cikin fatawin da yake yi, me zai ce? Ma ya ƙulu sayyiduna, kai shugabanmu alfaƙih wanda ke faƙihi, fi jama'atin yajtami'una, wata jama'a ce suna taruwa, wa yukthirun, kuma su haɗu, yukthiruna min zikrillah, suna yawan ambaton Allah ta'ala, wa zikirin Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suna yawan ambaton Allah kuma suna yawan ambaton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma innahum yadribuna bil qadib ala shay'in min at-tabl, sannan su kuma bayan haka sai su ɗauki wata 'yan sanda suna duka akan ganga. Ya kuma ba'aduhum yarqus, wani sashen su tashi suna rawa, wa yatawajaduna, suna ɗimewa, hatta ya qa'u maghshiyan alayhi, har sai ya zama ya suma, bai sa abin da yake yi ba. Wa yahduruna shay'an ya'kulunahu, kuma suna zuwa da abubuwa wanda suke cin shi. Fa hal hudur ma'ahum ja'izun am la? Shin mutum ya je ya haɗu da su, ya halarci wannan abin da suke yi, ya halatta ko bai halatta? Aftuna yarhamukumullah, ka ba mu fatawa game da su. Shin mu je mu haɗu da su ko a'a? Aljawab, to ga jawabin ce, yarhamukallah, Allah ya maka rahama. Yace mazhabu sufiyya batilatun wa jahalatun wa dalalatun wa mal islamu illa kitabullahi wa sunnatu rasulillah. Hijira na da shekara 520. Yau in ka shirya 1400 da nawa ko? Kusan shekara nawa? Kusan shekara 1000 ko? Kusan shekara 1000 tun kafin a san wani abu Najeriya. Saboda haka kada wani a ƙasar nan ya tsammani da shi ake. Ba da shi ake ba, ba da baban shi ake ba, ba da kakan shi ake ba, ba da kakan kakan shi ake ba. Tun shekara nan malamai, shi yasa kuma ku gode wa malaman malikiya. Ita malikiya an gina ta ne kan tabbatar da sunna da koren bid'a, wato ihya'i sunna wa ihmad bid'a. Shine Malik, shine abun nan shi. Abubuwa da yawa kuna yi sai Malik ya ce bid'a wa makruh, ko da kuna tsammanin kun rawaito shi, domin yana tsare tsare abun nan. To wannan at-Tartushi sai ya ce me? Mazhab sufiya, wannan mazhab na 'yan sufaye, batilatun, ƙarya ne, barna, wa jahalatun, kuma jahilci ne, wa dalalatun, kuma ɓata ne. Tun sufayen farko malamai suka ce dalla, batila, ko batala, ba gaskiya ba ce, jahala jahilci ne, wadalala kuma bata. Wai yanzu kuma dan abu ya juya, wai sufaye ne ke ce ma wayansu jahilai. Wa mal islam, musulunci fa ba komai illa kitabullahi wa sunnatu rasul sallallahu alaihi wasallam, sai littafin Allah da sunnan manzo Allah. Wato a usuluddin hujja biyu ce kawai tak, usuluddin babu ma taqalidi. Mene littafin Allah ya ce sarih muhkam, shine dole ka imani da shi, wanda bai imani da shi ba ya kafirta. Sannan sunna annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ta tabbata aka yadda da ita, ba ta da mu'arid mai karo da ita, kuma ta tabbata dole ka imani da ita. To wuri ne biyu ake ɗauka aƙida. Amma raqs, to amma wannan rawan da suke wa tawajud da ɗime wannan da suke yi, fa awwalu man ahdathahu, mutanen farkon da suka fara kirkiro wannan bid'a, ashabu Samiri, wayannan Yahudawa wayanda ke mutanen Samiri, lamma takhadha lahum ijlan jasada, lokacin da ya riƙe musu wani dan maraki jiki gashi, lahu khuwar, jiki ne, bani Isra'ila, mutanen bani Isra'il, lamma takhazu lahum ijlan jasadan lahu khuwar, yaso ya riƙe musu dan maraki gashi jiki, kuma aka fafe shi daga gaban shi har zuwa baya, in iska ta hura ta bakin sai ya yin khuwar, yana kukan shanu. Faqamu yanqusuna, suka tashi suna rawa, haulahu, suna kewaye shi, Wa yatawajajuna, suna faɗuwa, suna imewa. Wa huwa dinil kuffar, wannan addinin kafirai ne, wa ubadul ijl, masu bauta wa dan maraqi. Wa amma tabl, amma ita wannan gagga, fa awwalu man takhadahu, mutanen farko da suka fara amfani da ganga suna ibada da shi, az-zanadiqa, su ne wayannan zindiƙai wanda ba su yarda akwai Allah ba. Liyashgilu bihi almuslimina, domin ko su shagalta musulmi an kitabillahi, daga littafin Allah ta'ala, domin littafin Allah da ganga ba su haɗuwa. Wa inna ma kana majlisun nabi, ya kasance majlis inda annabi yake zaune tare da mutane sallallahu alaihi wasallam ma ashabi, tare da sahabban shi, ka annama ala usihim at-tayr min al-wiqar, wato kowa yana zaune tsit kamar akwai tsuntsaye a kansu, mutum na tsoro kai ya motsi tsuntsun shi ya tashi. Wato akwai min al-waqar na girmamawa da daratawa. Saboda haka in ma annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune da sahabbai, kowa tsit yake yi. Kamar dai alhamdulillah na farin ciki ba min ya mace wa'annan gair masallatai da za su rinka jan hankalin mutane. Wala yahillu li ahadin, bai halatta li ahad, ga wani mutum, yu'minu billahi wal yawmil akhir, yana imani da Allah da ranar tashin kiyama, an yahdura ma'ahum, ya halarci irin wannan abun da suke yi, aw ya'inuhum ala batilihim, ko ya taimaka musu a wannan barnar da suke yi. Yace wa hadha madhhab Malik wa Abi Hanifa wa Shafi wa Ibn Hanbal wa ghairihim min a'immatil muslimin. Wannan kuma shine mazhabin Malik da Abu Hanifa da Shafi'i da Hanbal da kuma wansunsu na cikin shugabannin aljamal. Wato wannan ya a cikin tafsirin Jamal ya ɗauko daga Qurtubi, shi kuma Jamal ya ɗauko daga Qurtubi, Malik ya ɗauko daga Jamal, ba daga Qurtubi kai tsaye ba. Wannan ya nuna maka cewa wannan mazhab na Malikiyya shine mazhab da su dawo kan mazhab. Daman ko da shi a Malam Ismail Idris da farko na je wa'azin shi yana cewa ba abin da ya raba mutane sai mazahib da sauransu. Ya yi wannan magana farko farko lokacin ana ji da ƙuriciya, amma da aka fara girma shi da kanshi dawo ya ce a'a, wannan babban kuskure ne a ce za mu yaƙi wannan mazhab na salaf. Ya dawo ya ce a riƙe mazhab na Malikiya. Saboda haka a dawo a riƙe mazhab na Malikiya, ita ce mutajazzira ta shiga ta muna rassa a cikin ƙasa, kuma ita ce za ta haɗa kan musulmi, sannan kuma ita ce za ta biya buƙatun kowa, ta biya buƙatun masu kira zuwa sunna da kuma masu faɗa a bar bidi'a. Amma cewa yadda ake yanzu ana koran mazhabobi, ana ɗauko nusus ana fassara su, ba abin da yake ƙarawa sai bidi'a a cikin ƙasa. To a cikin wannan abun za mu fahimci wani abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadis Ibn Abbas wanda ya rawaito, qala Rasulullah yarhamullahu Musa, Allah yayi wa Musa rahma, laysa al-mu'ayanu kal mukhbar. Lalle abin gani ya kori ji, abin da mutum ya gani ba kamar abin da ya ji ba. Akhbarahu rabbuhu anna qaumahu futinu, ubangijin shi ya gaya mishi lalle mun fitini mutanenka, ba'dahu bayan shi, falam yulqil alwah, amma bai yarda allon taura ba. Falamma ra'ahum wa ayanahum, amma da ya gansu da ido, alqal alwah, sai ya yarda wayannan allo. Wa qala Rasulullah, kuma ya ce wa yarhamullahu Musa, Allah ya mai Musa rahma, law lam ya'jal, da bai gaggauta ba, la qussa min hadithihi ghayru alladhi qussa, da an ba da labarin shi ba wanda aka bayar ba lokacin da ya samu da Khadir yana bin shi ya kasa hankuri, da ya shiru ya bi shi, da an ba da labarin abubuwa masu ban mamaki wanda ba a bayar da shi ba. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysal mu'ayan kal mukhbar, ya ce gashi Allah ne ya gaya wa Musa ya ji ji, kuma baya shakka a magana Allah, kuma wurin shi mutawatir ahsan min al mutawatir, dan bai yakka.
Amma yana so ya nuna ƙarfin gani ya fi ƙarfin ji. Saboda haka da ya gani shikenan sai ya yi irin raddul fi'il wanda bai yi ba lokacin da ya ji. To abinda Malik ya faɗa kenan, mutane har yanzu sun kasa gane Malik. Malik ya ce abinda muka gani ana na ibada, na sallah, azumi, mudun mu da sauranmu a Madina muka gani, wannan ya gani ya gaya ma wannan, ya fi ƙarfi akan a baka labari an ruwaito annabi ya ce ko ya yi. Mu gani muka yi, ku kuma me kuka yi? Laysal mu'ayana kal mukhbar. Mu gani muka yi, kun gane? Shi yasa amalu ahlil Madina ya fi hadisi rawahu Bukhari wa Muslim ahlu. Shi yasa Malik a cikin Muwatta me yake cewa? Wa hadha mujtama alaihi, me mujtama alaihi indana. Shine dalilin ai. Wannan dalilin ya fi hadisi marfu'i sahihi, domin wannan hadisi sam'i ne, wannan kuma menene? Gani aka yi. To muna roƙon Allah ya ganar da su. To faraja Musa ila qaumihi ghadban asfa.
فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا.
Qala ya qaumi.
قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا؟
Afatala.
أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم؟ أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟
To lokacin da Allah ya gaya ma Musa cewa na fitini mutanenka bayanka, to shine Allah ke gaya mana faraja Musa ila qaumihi ghadban min jihatihi. Sai ya dawo, dama ya dawo da hushi don ya yarda da magana Allah cewa lalle mutane su an fitine su. Asafan shadidul huzn, yana mai tsananin baƙin ciki, ga takaici, ga kuma baƙin ciki sun haɗu tare da Musa. Qala ya qaumi alam ya'idukum rabbukum wa'dan hasana, shin Ubangiji bai muku alkawali mai kyau ba? Ai sidqan, wato na gaskiya, annahu yu'tikum at-taura, cewa zai baku littafi wanda za ku ga shirya da shi. Afatala alaikum al-ahad, shin zamani ya ja akan ku ne? Mudda yani mufaraqati iyyakum, har zamani ya ja tsakanina da ku, yan kwana 40 tsakanina da ku, har kun canja addini kakaf cikin kwana 40. Am aradtum an yahilla, yani yajibu alaikum ghadabun min rabbikum, ko kuna son wani hushi daga ubangijin ku ya fada akan ku ne, bi ibadatikum al-ijl, da bauta wannan dan maraƙi da kuke yi. Fa akhlaftum maw'idi, saboda haka ku saba ma alkawalina. Wa taraktum al-maji'i ba'di, kuka bar zuwa bayana. Ai khalafahu al-fariqani, su biyun duk sun mutane 70 suka yi zuwa tare da shi, su kuma wanda aka bari suka tsaya bauta wa dan maraki. Al-fariq al-awwal alladhi kana ma'a Harun yantaziruna ruju'a Musa bit Tawra, suna jira Musa ya dawo da Taura. Wa thani as-sab'una rajulan, wa inna mutane guda 70 alladhina amarahum Musa an yattabi'uhu, wanda Musa ce ku biyo ni, li huduri akhadh at-taura, ku ga yadda za a karɓi Taura dan ku san cewa daga Allah ne, ba ni ne na laɓe a cikin daji na zo muku da ita ba. Wallazi ajaba Musa anhum biqawli, wanda Musa ya bada labari da yake cewa hum ulai ala ithri, wannan ga sunan mutane suna nan bayana, wa ajiltu ilayka rabbi litarda, ya Ubangiji na gaggauta zuwa gare ka ne don ka yarda. Wa kilal fariqain, dukan su biyu khalafa alwa'd, dukkan su sun saba ma wa'adi. Qalu.
قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري.
To qalu, me suka ce wa Musa? Qalu ma akhlafna maw'idak bi malkina, ai ba mu saba ma wannan alkawalin ka ba, bi malkina, yani musallasul mim, Wani bi malkina ko bi mulkina ko bi milkina. Wal qira'atu bi fathiha, amma wanda ake karanta bi fatiha bi malkina, ai bi qudratina wa amrina, ba da al'amarin mu ba ne, da ƙarfin mu muka saba maka ya Musa. Walakin na humilna, amma abin da ya faru shine an dora akan mu bi dammil ha'i wa kasr al mim al mushaddada wa qada bi fathil ha'i wa mim al mukhaffifa. Lakin humilna, a'a, an dora akan mu ne nauyi, auzaran, nauyi, athqalan min zinatil qawm, na wato zina, kayan gwalagwalai na mutane, ai huliyi qaumi fir'aun, wato gulagulan mutanen fir'auna. Ista'araha minhum banu isra'il, wato sun nemi wayannan aro ne daga mutanen bani isra'il bi illati irs, cewa za su yi wani bikin aure. Fa me indahum fa baqiyat indahum, sai ta zama ta tsaya wurin su. Wato sun je sun samu mutanen bani isra'il suka ce muna son zinarin kudu Allah za mu yi aure. Haka sun san ranar daren da za su fita, kowa ya je wurin makwabcin shi ya karɓo wannan, domin Musa ya dole sai da umarnin manzo suka yi haka. Faqadhafnaha, saboda haka sai muka tarahnaha, muka jefa ta cikin wuta da ya kunna wuta, sai kowa ya jefa zinarin nan bi amri Samiri, da umarnin wannan Samiri. Fakazalika kama alqana, to haka nan kaman yanda mu ma muka jefa, alqa Samiri, shi ma ya ɗauki nashi ya jefa, ma ma'ahu, abin da ke da shi, min hulihim, na cikin kayan su na abun nan azurfa da zinari. Wa kana sa'igan, ya kasance shi makerin zinari ne, sai ya musu jiki na dan maraƙi saboda suka karɓo. Fa jiki littafin alhayawan mutum za ce bidu wato ce ai ilahu Musa fanasi, ai wannan ne ubangijin ku kuma ubangijin Musa, amma fanasi ya Musa, Musa ya mance ne. Huna wa zahaba yatlabuhu, ga ubangijin shi nan ya tafi daji yana neman ubangiji, ai gashi nan. Wato kullum mutane suna neman abu malmus, abinda za a taba, ba sa yu'minuna bil ghaib, ba sa imani da Allah sai sun samu wani abu sun taba na zahiri. Mutane suna son su ga ilah zahiri, ba su yadda imani bil ghaib ba, mala'iku ghaib, Allah ghaib, tashin kiyama ghaib, aljanna ghaib. A'a, sai dai mun ga wani abu sannan mu yi imani da shi. Saboda haka Allah ya ce afala ya rauna.
أفلا يرون أن
Ba sa Allah ya tambaye shi, sun tambaye Amfanarwa, bauta wani na'budu. Muna bauta fashin amfanar da kai kulli kamar Abi Hurairah bin Amir Bahira shi ke riƙe shi. Yanzu da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya tsare shi ta kan shi, ba yadda za a yi kai shirki da shi sai ka samu wani abu a cikin Kur'ani ko a cikin sunna, kuma abin da magabata suka yi, baka da sabil yadda za ka bauta wani Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kuma sun koma ga athar, abubuwan da Annabi aka ce ya bari. Ba ku sani wani abu ba da Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana nahnu ma'ashar al-anbiya ma taraknahu sadaqa la nuwarrith, ba sa gadon komai. Wato da Allah ya ɗauki annabin shi, duk wani abu da ya tattaru da Annabi, tufafin shi, takalman shi, gashin shi, duka komai da komai sai da Allah ya halaka shi kakaf, domin kan mutane su ɗauke shi ijil su riƙe shi suna neman kusantan Allah da wani abu. Annabi Allah ba takalmi ba ne, Allah ba ijil ba ne, Allah ba gashin Annabi ba ne, Allah ba ka buƙata. Allah na da rai, alhayyu alqayyum, me kake bukatan wani abu? Shi yasa sai da Allah ya halaka su. Dama abubuwa uku ne. Zoben Annabi sallallahu alaihi wasallam khatam shine aka ɗauka aka ba Abubakar tunda kai ne khalifa. Abubakar shi kuma da mutuwa ta zo ya ɗauka aka ba Umar. Umar da ya zo mutuwa ta zo aka ɗauka aka ba Usman. Usman an zaɓe shi ne da shawara dukkan sahabbai, shine aka zaɓa. Shi kuma mai Allah ya kai khalifa rijiya a Madina. Allah ya kai Usman ɗebo ruwa a rijiya wurin na zobe fa, kun san zobe yadda ke ya kama mutum ko? Amma sai da ya saɓule ya faɗa cikin rijiyar. Aka yaye ta, aka fito da yashinta, aka nemi zoben nan sama da ƙasa aka rasa shi. Kun san Allah ne mai? Allah ya fitar da shi. Kuma hajaratul dutsen abin nan, shajaratul hudaybiyya, bai'atul Ridwan da aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan da Umar, kuma Annabi ya bar khalifofi wanda za su yi maganin duk mai son shirki. Sahabbai sukan zai suna ziyara, sai Umar ya ji haka. Ita dai ba ta zuwa wurin, ba wurin aikin hajji ba ne, ba a taƙarrubi da shi. Inda ma dan tarihi ne wannan daban, amma in an batta Umar ya san mutane za su suna bauta ma wurin nan. Sai ya aika ya ce a je a yanke ta. Bayan an yanke ta ma, wata ranar da zai je hajji ya ce a je a duba wurin. Wala Allah Umar ya sani, amma aka duba ma wurin da iccen take aka rasa. Saboda haka Umar ya sai hankalin shi kwanta, wurin ma an rasa, ilimin wurin ma an rasa. Kuma tun abu a gaban Umar aka rasa wurin da shajara take. Da yanzu haka, da yanzu ana can yan umaran nan suna can suna faɗa kan shajara. Abu na uku shine Hajar al-Aswad da Annabi ya sumbata. Shikenan Karamita yan Shi'a suka ɗauke shi shekara 20 yana Ahsa na ƙasar Saudi Arabia can suke, suka sai da aka biya su kuɗi suka dawo da shi. To Allah sama dai shine.
Kun san ma'anar shi? Umar ya sumbace Hajar al-Aswad, ya ce na sumbace ka, wallahi ba daban na ga manzon Allah ya sumbace ka ba, na san kai dutse ne, baka amfana ni da komai, baka cutar da ni da me komai. Domin har yanzu wani suna cewa muna bautawa dutse ko? Amma ga maganar Umar ta wanke mu. Muna yi ne sunnatan, ba muna yi ne ibadatan ba. Saboda haka mu a musulunci ba mu riƙe wani abu. Wannan abin da ake cewa an ga gashin annabi a Turkiyya ko takalmin shi, wannan duka ƙarya ne. Duk malamai sun ƙaryata shi. Ba wani abu da annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya bar shi har ya zama a zama ana bauta mishi. Duk ƙarya ne. Sun riƙe ganga ma balle gashi. Sannan abin da aka ruwaito na fadalat, abubuwa da yake fitowa daga jikin annabi na yawu da abubuwa, duka wa'annan fadalat, duka wannan ahadis ɗin nan, akwai wani abu da ake kira cikin ta'arifin hadith, shine mimma yasluhu littashri', mimma yasluhu littashri'. Dole hadisi ya gama ya inganta a yi shari'a da shi. Saboda haka duk wani abu da ya tattaru da jikin annabi sallallahu alaihi wasallam baka iya yin shari'a da shi, domin na ɗaya ya ɓace, ko da yana nan ma ba a shari'a da shi, babin babu shari'a ba ne. Dan mutum ya yi annabi abu dan babin mahabba a wurin shi lokacin, ba babin shari'a ba ne. Shari'a ta ce muna ga yadda za a so annabi, ga yadda ake so Allah. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Saboda haka ba yi amfani da shi. Sannan kuma ba shi ma, duka wasu abubuwa har wasu waliyai su ma yanzu ana musu. Akwai wani abu ɗaya da duk shakiyancin mutum ya so mutane su bauta mishi. Shin kun taɓa jin wani annabi ne ko ba annabi ba ne, wali ne ko ba wali ba ne, kun taɓa jin ya ɗebo kashin shi ya ce mutane ku zo ku ɗauki albarka? Kun san me yasa? Wari yake yi. Ayin akwai albarka har kashin ma ya zama irin na abin nan, ya zama yana kanshi kamar miski ko? To duk mutane masu kashi. Shi yasa abin nan da Allah ya ce kana ya'kulani ta'am game da wannan Isa da uwan shi, ka wa ummuhu siddiqa kana ya'kulani ta'am. Ibn Ahmadi da ce to ai kinaya ce. In dai har Allah zai ce Isa na cin abinci, to kuma ka san in mutum ya ci abinci dole kuma ciki zai murɗa wani lokaci ko zai je ina? Allah na kinaya, yana ci yana sha kuma yana kewayawa. To mutumin da ke kewayawa ya tsuguna shine zaka ce Allah? Ku ga wani abu, Annabi Ibrahim. Sannan amfani, wai ana tambayan ka amfani, duk wani kayan annabi bai ma mutum wani amfani gaba ɗaya kakaf, domin ya tsaya da annabi. Rana. Allah bawa amfana da cutar. Ibrahim, Allah ya gaya mana a cikin Qur'ani suratul An'am, wa kadhalika nuri Ibrahim malakuta samawati wal ardi liyakuna minal muqinin. Allah ya ce mun nuna ma Annabi Ibrahim malakut, mallakan mu da girman mu da kuma mulkin mu cikin sararin sammai da ƙasa. Wal yakuna minal muqinin, da ya zama cikin masu yaqini, ilmi yaqin. Falamma janna alaihi al-lailu ra'a kawkaban, lokacin da dare ya zo sai ya ga tauraro. Qala hadha rabbi, to ya ga tauraro, ce wannan shine ubangiji na. Falamma afala qala la uhibbul afilin. Amma lokacin da rana ya faɗi sai ya ce kai, ba na son wanda ke faɗuwa, na fi son ubangiji na kullum yana nan.
Falamma ra'a al-qamara bazighan qala hadha rabbi, falamma afala qala la in lam yahdini rabbi la akunanna min al-qawmi dhalin. Da ya ga wata ma haka. To falamma ra'a shamsa bazighatan, da ya ga rana ta fito bazighatan, ga ta nan ta fito wal, qala hadha rabbi hadha akbar, ga ubangiji na shine mafi girma. Falamma afalat, lokacin da rana ta faɗi, qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun, ya ce mutane na, ni na barranta daga abin da kuke shirka. Annabi Ibrahim, ranan nan da ta amfani kowa tun bani Adam, tun kafin Adam, tun dinosaurs, ranan nan duk rayuwa rana, in ka ji iska ta bugo, energy rana ne. Kuma ya ganta akbar, haza akbar, wannan ya fi. Falamma afalat qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun. Ko rana bata halatta a bauta mata ba, duk da fa'idanta da albarkanta da fa'idar da take muna, balle abubuwan da ba sa da wani amfani ga al'adam. Kuma me laifin rana? Afa to wa inna
مصادر الشريعة الكاهنة، الكهان. Hande nasiha meɗen ɗo, ɗo meta dow rarnuki booka'en. يا إخوتي، كما قلنا أن الجهل الناس بمصادر الشريعة أم التشريع، خاصة في هذا البلد، قد سبب مزيد من التفرق حتى أصبح الناس في شتات من أمرهم، مع النهي الشريعة من التحزب والتفرق. Ɗum kullu en fassira ɗum. Sey o wi'a, اليوم نتكلم, hande min metay anil kuhanati, dow rarnuki booka'en. Nagge maɗa majji, njaha to bookaajo. Mbe'a maɗa majji, njaha to bookaajo. A ɗaɓɓita teegal, njaha to bookaajo, o rarnan ma, a heɓay ko a heɓata. Ɗum fu en fewre. Qala Allahu ta'ala, Allah laamiɗo wi, "Fazakkir, fazakkir fama anta bi ni'mati rabbika bi kahinin wala majnun." An lilaaɗo ngaazina aduni, a laataaki bookaajo darnoowo, a laataaki najaaɗo dow ko ceniiɗo jippinan ma, ɗum annabta, ɗum lilal. Ginnohol rarnuki en fewre, boka en fewre. Ko moye yehi to bookaajo o rarani on kuma jaɓi ko wi'i, o laatake kefeero. Wa an Abi Hurairata wa Hasan wa anin Nabi sallallahu alayhi wa sallam qala, man ata kahinan, ko mo yehi to darnoowo, aw arrafan, ko bookaajo, fasaddaqahu, sey o jaɓi haala makko, o goonginimo, bima yaqulu, dow ko o wi'imo. Lami ɗume Allah jippinanimo en Qur'aana, to neɗɗo jaɓa Qur'aani en goonga, o laatake kefeero. Wa Tirmizi wa sahahul Hakim, qala Shaykhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab At-Taymi, la yajtami'u tasdiqil kahini ma'al imani bil Qur'an. Fu jaɓɗo bokanci en goonga ko rarnuki en goonga, ko o wi o nuɗɗini e deftere ceniiɗo, to o feway. Ngam ɗum hawtataako. Qur'aani feere, bokanci feere. Bokanci en fewre, Qur'aani en goonga. Kitabu Tawhidi e rarta li bini Abdul Wahhab, sey Modibo wi, hadana Allahu, ceniiɗo heɓtina en, wa iyyakum, e onon, lima yuhibbu, dow ko o yiɗi, wa yarda, o jaɓi e majjum, Ginnohon bokanci in feere, bokajo no kefeero, jaaɗo ƴami bokajo o wi'i on jaɓi, kanko ma o laatake kefeero. Ginnon Fulɓe piloɗon boka en, piloɗon rarnoɓe. Taqabbalallahu minna siyamana, ceniɗo jaɓa suumaye meɗen.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, akramakallahu, akwai waɗanda suka aiko da kuɗaɗe ta account kamar yadda muka faɗa jiya. To yau 21 ga wata, wani bawan Allah ya ba da 10,000 na taimako. Sa'an nan kuma Malam Usman Mansur ya ba da 1,000. Sai Haruna Lawan ya ba da naira 2,000. Sai Muhammad Mahmud ya ba da naira 2,000. Sai Adamu Fari Abdullahi ya ba da naira 20,000. Sai Naomi Augustina ta ba da naira 2,000. Sai Amiru Muhammad ya ba da naira 1,000. Wani bawan Allah ko wata bawan Allah sun ba da naira 1,000. Haka kuma wani bawan Allah ya ba da naira 10,000 cash. Ok, cash transfer. Yawa. Sai kuma Aliyu Abu Sufyan ya ba da 1,000. Yakubu Shu'aibu ya ba da 1,000. Wani bawan Allah ya ba da 300. Sai Suleiman Abubakar ya ba da 500. Total kuɗin da aka samu yau shine 51,700. Akramakallahu, ga wata baiwar Allah tana tambaya cewa mijinta ya sake ta saki uku, sai daga baya ya zo ya ce ya tattara wannan saki ukun ya mai da shi saki ɗaya, kuma hakan aka tilasta ta ta koma. To meye hukuncin
Wanda ya sake matan shi saki uku, bai halatta wanda ya sake matan shi saki uku a zama ɗaya ko zama daban-daban sai ta auri wani namiji banda ba shi ba, kuma da aure ingantacce sahihai kuma sun sadu. Saboda haka wannan mata suna zaman zina ne da wannan mutumin. In kuma uwaye ne suka kai suka tilasta mata, ta kai ƙara kotu.
To Allah ya sa mai tambaya ta ji. Wannan kuma ta ce, akramakallahu, tana neman addu'a domin mijinta ko babanta ne ya hana ta koma gidan mijinta, saboda tana so a yi addu'a Allah ya shirya da shi ya sa ta koma gidan mijinta.
To Allah ya jawo hankalin shi yadda ya abin da yake sunna ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarda.
Akwai Alhaji Bashir Bala Kankamba ya ba da naira 500,000 tare da list ɗin sunayen waɗanda za a rabawa, tun daga mutanen ma'aikatan Sultan Bello zuwa har zuwa mutane da wasu 'yan agaji dai ga su a jere har zuwa mutum 12.
Saka mishi da alheri kuma Allah ya mai albarka a dukiyar shi.
Wani bawan Allah ya ba da 1,000, ce yana buƙatan a yi addu'a ga iyayensa.
To Allah ya karɓi wannan sadaka da ka bayar, kuma Allah ya gafarta musu da iyayenmu gaba ɗaya.
Wata mata ba da naira 500, ta ce a roƙa mata Allah maɗaukin sarki ya sa ta koma gidan mijinta.
To Allah ya baki ikon koma gidan miji. Allah ya baki.
To abin akwai tambayoyi da ake rubutawa. Don Allah masu rubuta tambayoyi, kun ga lokaci babu lokaci da za a yi, sai mutum ya rubuta shafi guda. Ba lokacin da za a karanta tambaya shafi guda. Tambaya kawai ru'usul aqlam, kamar yanzu wannan ta yi tambaya hukuncin kaza, hukuncin kaza, shikenan. Amma an ka rubuto shafi guda. Masala حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Allah muna roƙonka dukkan abin da zai zama mana alkhairi, Allah maɗaukin sarki kawo mana shi. Malam yayi bayani akan wasu da suka kawo aiki na Majalisar Ɗinkin Duniya wanda za a yi shi a nan anguwa na anguwan sarki. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da wannan aiki.
Allah ya sa a yi shi, Allah ya sa a yi nasara akan shi. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya zaunar da mu lafiya. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya gafarta wa waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, wanda kuma ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya. Wannan goman ƙarshe da muka shiga, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa mu daga cikin waɗanda aka gafartawa, waɗanda ake yafe musu, waɗanda aka kankare musu zunubansu, wanda aka yanta su daga cikin wuta. Muna roƙon Allah ya ƙara ma shi malam lafiya, Allah ya ba shi lafiya, Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da dugadugansa. Muna roƙon wanda ya assasa wannan makaranta, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya kai mishi ladan duk wani wanda ya aiki da abin da yake koyarwa. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Akwai Alhaji Muhammadu Kwa wanda ba shi da lafiya ƙwarai, yana kwance a asibiti. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba shi lafiya, Allah ya warkar da shi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.